Ana bayyana fargaba kan yadda abubuwa ke taɓarɓarewa a Burkina Faso bayan harin da aka kai da ya halaka sojojin ƙasar.
Burkina Faso ya canza salon yaƙin ma, saboda lokacin da sojoji suna cikin motocin silke kuma da wanda suka kawo ɗauki ciki, har ya kai dalilin wajen mutum 15 suka mutu. Ƙasar yanzu ta rubuta kusan kashi 40 zuwa 45 na ƙasar yana hannun ƙungiyoyi ne na ta'addanci.
To da farko bari mu tafi Abuja domin shan cikakkun labaran duniya tare da Badriyya Tijjani Kalarawi.
Binciken BBC ya gano ana azabtar da mutane da cin zarafi ta hanyar lalata kamar fyaɗe a gidajen yarin Rasha. BBC ta yi tattaunawa da tsofaffin fursunoni da nazarin bidiyon da aka kwarmata a bara da kuma dubban takardun kotu a binciken. An dai gano shaidun da suka tabbatar da ma'aikatan gidan yarin na sanya azabtarwa ga fursunoni, wato suna sanya fursunoni azabtar da 'yan uwansu domin cin zarafinsu, wanda saboda wata alfarma da aka taɓa yi musu a baya ne. Denis Bukasavek fursuna ne da ya fito da shaidun azabtarwa lokacin yana kurkukun.
Все об этом слышали, все, кто живет в России.
Everyone in Russia knows how they torture, beat,
Ya ce kowa a Rasha ya san yadda suke azabtar da mutane da lakaɗa musu duka da fyaɗe har ma da kisan fursunoni. Babu wanda ya mamaki. Abu daɗin da ba mu sani ba shine ba mu taɓa gani ba. Kawo yanzu dai babu wani martani da hukumar gidan yarin ta Rasha ta yi akan waɗannan zarge-zarge. Ministocin harkokin wajen ƙasashe masu ƙarfin masana'antu na G7 sun gargaɗi karɓe ikon cibiyar makamin nukiliya wadda ke Zaporizhzhia, wato Zaporizhzhia da ke Rasha, wato tana ƙara hatsarin yiwuwar barkewar tashin hankali mai alaƙa da makamin nukiliya. Da suke jawabin nuna damuwa kan halin da ake ciki, ministocin sun yi kira ga Rasha ta gaggauta mika cibiyar ga Ukraine.
The G7 ministers said they were profoundly concerned over this serious threat to safety at the
Wakilin BBC ya ce ministocin G7 ɗin sun ce sun damu matuƙa kan halin tsaro da cibiyar makaman nukiliya ta Zaporizhzhia ke ciki. Ita ce kuma mafi girma a Turai. Wannan dai ƙarin gargaɗi ne kan wanda hukumar da ke sa ido kan makaman nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi. Rasha dai ta yi kira ga kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniyar su haɗu a gobe Alhamis domin tattauna kan batun cibiyar makaman nukiliyar. Masu gadin tekun Girka sun ce suna neman sama da 'yanci rani 50 da suka ɓata lokacin da kwale-kwalen su ya yi hatsari tare da nutsewa a tsibirin wato Karpathos. Masu gadin sun ce kawo yanzu sun yi nasarar kuɓutar da 'yanci rani 23. Waɗanda suka tsira sun ce kwale-kwalen nasu ya taso ne daga ƙasar Turkiya akan hanyar su ta zuwa Italiya ɗauke da fasinjoji kusan 80. 'Yanci ranin da aka kuɓutar dai yawancinsu 'yan ƙasashen Afghanistan da Iran da kuma Iraki ne, yayin da ake fama da shi wato yaƙin da ake fama da shi a wasu ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya kamar Siriya da Yemen na tilasta 'yan ƙasashen ƙoƙarin tsallakawa Turai ta barauniyar hanya da nufin samun ingantacciyar rayuwa. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar harkokin wajen Thailand ta ce hambararren shugaban ƙasar Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ya aike da buƙatar neman izinin shiga ƙasar. Ma'aikatar na mai da martani kan rahoton cewa Mr. Rajapaksa da ya tsere da zuwa Singapore a watan da ya gabata na neman mafaka a Thailand. Ya kuma ƙara da cewa an baiwa tsohon shugaban damar zama a ƙasar na watanni 3, tare kuma da jaddada Rajapaksa baya neman mafakar siyasa a Thailand. Masu zanga-zanga a Sri Lanka sun zargi Mr. Rajapaksa da karya tattalin arzikin ƙasar wanda ya kai ga durƙushewa. Sai dai wanda ya gaje shi Ranil Wickremesinghe ya ce tsohon shugaban ya kiyayi koma Sri Lanka nan kusa. Masu zanga-zanga sun taru a wajen kotu a Afirka ta Kudu inda ake sauraron ƙarar wasu mutum shida kan laifin shiga ƙasa ba bisa ƙa'ida ba da mallakar makamai. Ana zargin mutanen da cin zarafin mata ta hanyar lalata da su, a inda matan ke ɗaukar wani bidiyon rawa da waƙa a yankin da ba mutane a kusa da wurin haƙar ma'adinai na Johannesburg.
Police have told the BBC that the victims of the gang rape have now identified some.
Wakiliyar BBC ta ce waɗanda lamarin ya ritsa da su sun shaida 'yan sanda cewa sun gano maharan da suka far musu. Cikin 'yan kwanakin nan kuma ana ta kama mahaƙa ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Kuma 'yan sanda sun ce a yanzu matan sun gano su yayin da ake ƙoƙarin tattara sakamakon binciken ƙwayoyin halitta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da ta karanto muna cikakkun labaran duniya.
Gadi na zaɓen Kenya ya nuna cewa fafatawar ta karkata ne tsakanin mataimakin shugaban ƙasa William Ruto da tsohon Prime Minister Raila Odinga. Bayan wallafa sama da kashi 90 na sakamakon daga dubban gundumomi, alƙaluman da aka tattara sun nuna cewa tazara kaɗan ce tsakanin manyan 'yan takarar na shugaban ƙasa. Duk da haka dai, za a iya ɗaukar kwanaki kafin samun sakamakon a hukumance. Ga rahoton da Balkisu Babangida ta haɗa mana.
'Yan takarar shugaban ƙasa na kan gaba-gaba duka su biyun gogaggun 'yan siyasa ne. Mr. Odinga mai shekaru 77, wanda ya daɗe akan matsayin jagoran 'yan adawa da magoya bayansa ke yi wa lakabi da Baba, karo na biyar kenan yake ga neman takarar shugaban ƙasar, a yayin da shi kuma Mr. Ruto mai shekaru 55, wanda ya ta ƙoƙarin jaddada alakarsa da talakawan ƙasar Kenya ta hanyar kiran kansa da suna mai zafin nema, ya shiga fagen fafatawar neman shugabancin ƙasar a karon farko ne. Sauran 'yan takarar biyu, David Mwaure da George Wajackoyah, su ma sun shiga fagen fafatawar. Kafin samun galaba a zaɓen shugaban ƙasar a zagayen farko, ɗan takara na buƙatar fiye da rabin ƙuri'un da aka kaɗa a faɗin ƙasar da aƙalla kashi 25% a gundumomi aƙalla 24. Bayan ƙirga ƙuri'un, mahukuntan yankin sun ɗauki hotunan takardun sakamakon ƙarshe tare da tura hoton duka zuwa mazaɓu da kuma cibiyoyin tattara sakamakon na ƙasa. Francis Wanderi, ɗaya daga cikin kwamishinoni daga hukumar zaɓen ta ƙasar Kenya IEBC, ya ce komai ya tafi daidai a yankuna da dama da aka gudanar da zaɓen.
Over 90% of materials got in time to the polling stations.
Sama da kashi 90% na kayan aikinmu sun isa rumfunan zaɓe a kan lokaci, amma kuma mun gamu da cikas a wasu yankunan kamar su gundumomin Kakamega da Makueni, inda na'urorin kada ƙuri'a suka kasa aiki. Mun baiwa mutanen waɗannan wurare damar amfani da takardar rijista su kaɗa ƙuri'a da hannu, kuma an yi hakan ne a makare. Don haka mun buƙaci jami'an zaɓe da su ƙara lokacin da aka ɓata a baya.
Officials to compensate for the time lost.
Kafafen yada labarai da jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin fararen hula sun yi ta tattara nasu sakamakon ta hanyar amfani da sakamakon ƙarshen da aka sanar a rumfunan zaɓe fiye da 40,000. Amma kuma hukumar zaɓe ce kaɗai ke da hurumin sanar da wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar bayan tantance na'urorin zamanin da aka yi amfani da su da kuma sauran hanyoyi da aka aike zuwa cibiyar tattara sakamakon. Tana kuma da wa'adin kwanaki 7 ne kafin ta sanar da sakamakon.
To, a gaida Balkisu Babangida da wannan rahoto. To, shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya nisanta kanshi da siyasar Najeriya, musamman labarin da ke yawo cewa ya rubuta wasiƙa ga ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu da ya janye daga takarar shugabancin ƙasar don ya samu damar kula da lafiyarsa. Daga Accra ga rahoton wakilinmu Muhammad Fahad Adam.
A cikin wani saƙon Twitter da shugaban ƙasar ta Ghana Nana Akufo-Addo ya wallafa a shafinsa, cewa ya yi don janyo hankalinsa dangane da wani saƙon da yake yawo akan intanet, inda ya zargin cewa shugaban ya rubuta wata wasiƙa ga ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC a Najeriya, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, domin neman ya janye wa ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi, domin shi Ahmad Bola Tinubu ya mayar da hankali a wurin neman lafiyarsa. Sakon ya ci gaba da cewa labarin ƙarya ne kwata-kwata, wanda babu ko ƙamshin gaskiya a cikinsa ko kaɗan, wanda aka ƙirƙiro shi da zimmar ɓata masa suna. Ban rubuta wa shugaban APC irin wannan wasiƙa ba, kuma ba zan taɓa yin hakan ba. Ghana da Najeriya na.